Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Insha Allah za mu kawo muku yacca shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya aika saƙo kala biyu zuwa ga matashin mutumin nan da ake kiransa da suna Aminu J Town, inda Mai Ɓarota ya tura masa saƙonni guda biyu. Saƙo na farko saƙo ne na godiya tare da ƙarfafa gwiwa irin abin alkhairin da Aminu J Town yake na ƙoƙarin zaƙulo marasa lafiya inda ake sa ake taimaka musu da kuɗaɗen da za su sai magani da kuma aiki da ake musu. Musamman a wannan lokaci an ga yacce Aminu J Town ya zaƙulo shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Yakubu Ismail, inda ya je ya tattake bi shi inda yake, je duba shi, ya duba halin da ake ciki, kuma ya fito ya nuna duniya ga fa halin da Malam Yakubu yake ciki, a taimaka masa, inda kuma Allah ya sa wannan ƙoƙarin da ya an samu nasara ta ko ta ina. Malam Sheikh Yakubu Ismail ya samu tallafi, ya ta kai ga gwamnatin jihar Kano ma ta ɗau nauyinsa. Da za a je Aminu J Town ya yi saƙon godiya tare da yi masa addu'a akan wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Saƙo na biyu kuma za a ji amsa ce zuwa ga shi Aminu J Town ɗin a game da tambayoyi da yi wa 'yan ɗariƙa tare da 'yan izala a game da radde-radde da ake yi wa juna, inda Aminu J Town ya nuna cewa kowane ɓangare ƙoƙarinsu suna ne su ƙoƙarinsu su zaƙulo aibin malamin kowane ɓangare don a aibata shi, ba a fitowa a faɗi kuma alherin wannan malami, da sauran maganganu da ya kuma duk za a ji. Insha Allahu za a ji amsa da a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tura mai. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a ji wa'annan amsoshi, ko in ce wa'annan saƙonni da ya tura. A yi sauraro lafiya.
Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga Aminu J Town. Da farko, Aminu J Town, zan isar da wannan saƙo zuwa gare ka domin na haɗu da wannan kilif naka, kuma wannan kilif naka maganganun da kai a ciki ya shafe mu 'yan ɗariƙu. Dalili kenan da ya sa na ga ya kamata in yi tsokaci ko in ɗan yi bayani akan abin da ya shafi wannan kilif naka. Alhamdulillahi, Allah yana cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku dai yi aikin alkhairi, Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai gani, mu'mini za su gani. To daga farko zan yaba maka bisa aikin alkhairi na amana da ka iya ɗauka. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ablighu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi. Ku isar da buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatansa. Faman ablaga sulɗanan, wanda ya isar ma sarki ko mai kuɗi, hajata man la yastati'u iblaga hajatihi, buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatarsa, sabbata Allahu qadamaihi, Allah zai tabbatar da digadigansa ala siraɗi, a bisa siraɗi, yawmal qiyamati, ran alƙiyama. To yadda kake isar da buƙatun al'umma zuwa ga mawadata, sarakuna da 'yan siyasa, har damuwan da al'umma suke ciki, to kai ma Allah ya yi maka damuwarka. Wannan aiki ne mai kyau, za mu yaba maka, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, Aminu J Town. Wannan aikin da ka ɗauko kana yi, lalle muna gani, muna ganin ka, kuma muna ganin aikin alkhairin da kake yi, kuma wallahi wajibi ne mu gode maka, domin aiki ne da ya gagara waɗansu malamai. Aikin da kake na alkhairi, akwai malaman da wallahi zuciyarsu ba za ta iya dannewa ta irin wannan aikin alkhairin da kake yi ba. Kai, bari in gaya maka, Aminu J Town, a Najeriya nan waɗansu attajirai da 'yan siyasa da masu kuɗi sun yadda da kai fiye da waɗansu malaman. Domin da yawa daga malamai akwai mutanen da yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa a bakinsu abin da bai kai zuciyarsu ba. Akwai waɗansu malamai 'yan wawura ne wanda za su zo suna maula, suna cewa za a gina masallaci, sai su gina kansu, su gina masallata.
Wanda yadda al'ummar Najeriya suka amince da kai, wallahi akwai malaman da dama da ba su samu wannan matsayin da aka amince da su ake ba su amana nan na dukiya, kuma suke tsayawa akan amanan su isar da ita, addul amanati ila ahliha. Allah ya ce ku isar da amana zuwa ainihin ahalinta ba. To Allah ya saka maka alkhairi a bisa wannan namijin ƙoƙari da kake yi, Aminu J Town. To sai tsokaci na gaba, bayanin da nake so ne akan bidiyon nan ne zan samu al'umma su ji, in sun ji kuma zan baka amsa. Abu ne ke damunka cikin zuciyarka ka fito ka furta hakan na damunka, to zan gaya maka dalili kuma zan nusashe ka dalili. Saboda haka mu tara.
To assalamu alaikum. Wannan maganar da zan yi insha Allah za ta iya zama ita ce ta ƙarshe dangane da magana akan addini da nake ta yi. Ina da wanda suka kai su faɗa min inji, kuma sun ce min in cire baki na a maganar addini, saboda ni da kaina na tabbatar wa duniya cewa ba da ilimin addini. Ina da dai fahimta daidai abin da Allah ya fahimtar da ni. Amma abin da yake damuna guda ɗaya ne, shine a duk wasu malamai da kuka sani muna da su a faɗin duniya, musamman na Najeriya. Duk wani malami da kuka sani yana koyar da addinin musulunci a arewacin Najeriya da cikin faɗin Najeriya, babu wani malamin da ake ganin mutuncin shi ƙwaya ɗaya wallahi. Dalilina na faɗa haka shine, duk wani malamin da yake ɓangaren izala zaka ga 'yan ɗarika ba sa ganin mutuncin shi ko kaɗan. Duk wani malamin da yake ɓangaren ɗarika, duk hidiman da yake wa addinin musulunci bai da mutunci a wajen 'yan izala. Jama'a, ina so ku fahimci wani abu. A kullum ana ta ƙoƙari littattafan su Ibn Taymiyya, su Shehu Ibrahim da sauran manyan malamai da suka yi rubuce-rubuce a takarda. A kullum abin da nake so ku fahimta shine sharrin da yake cikin littafin, ko kuma in ce gunda suka yi kuskure, shi ake ta ƙoƙarin yaɗawa. Wai dama su wayannan mutanen gaba ɗaya masu rubuta littattafan addini wai ba su da alkhairi ko ƙwaya ɗaya ne da ya kamata a ce shi kuke yaɗawa kuna musu uzuri, tunda su ma ƴan adam ne, ajizai ne, ba Allah ya rubuta takardan daga sama ba, ɗan adam ne ya rubuta takardan. Kuma duk wani ɗan adam mun san da cewa ajizi ne, zai iya yin kuskure. Me yasa ba za mu dinga ɓoye kuskuren malaman muna ɗauko alkhairin su muna amfani da shi saboda tallata addinin Allah ba? Jama'a, mu dinga abu da hankali ba. A littafin Shehu Ibrahim na tabbata da cewa idan 'yan izala sun ce akwai wajen da ya yi kuskure, to akwai wajen da magana ya yi irin maganar Allah kuma maganar da annabi ya yi. Akwai gunda ba kuskure ba ne. Me yasa ba za mu mai uzuri ba a matsayin shi na ɗan adam wanda muka san mutum ne, ba Allah ba ne shi, ba mala'ika ba ne shi, wanda muka san zai iya yin kuskure? Me yasa ba za mu yi uzuri mu ajiye wannan kuskuren mu ɗauki alkhairin da ya zo da shi mu yaɗa wa duniya ba? 'Yan izala a kullum.
To alhamdulillah, Aminu J Town, ka yi magana akan cewa duk wani malamin ɗariƙa ba a ganin mutuncin shi. Kar kai kuɗin goro, ba duka malaman ɗariƙa ba. Akwai malaman ɗariƙa waɗanda mutuncinsu, ko kuma in ce maka mafi yawan malaman ɗariƙa masu mutunci ne. Suna nan da yawa birjik. Akwai irin su Maulana Sharif Ibrahim Sale, akwai irin su Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, akwai irin su Professor Ibrahim Makari, akwai irin su Malam Hussaini Ɗanbara a Kano, akwai irin su Malam Abdullahi Dutse a nan garin Kaduna, akwai irin suna nan da yawa. Kar kai kuɗin goro. Malaman ɗariƙa wanda ba a ganin mutuncinsu, ko kuma in ce wanda waɗansu ba sa ganin mutuncinsu, su ne wanda ba sa barin ta kwana in an taɓa annabi ko an taɓa janibin waliyai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba duka ba ne ba sa ganin mutuncinsu, a'a, maƙiyan annabin ne ba sa ganin mutuncinsu. Wannan kenan. Sannan da kai magana akan littafin Shehu Ibrahim, tabbas ina so ka tabbatar da cewa wallahi al'azim mu ɗariƙa an gina mu ne akan zaman lafiya. Ɗariƙa mahadal fadli war ridwani ɗariƙa ce da aka gina ta akan tsananin falalan Allah da kuma yardar Allah. Ba a koya mana komai ba illa zikirun lahi. Shehu Ibrahim yana cewa fa ma fihi zikiru shaykhi au zikiru gairi. Cikin ɗariƙa babu ambaton shehu ko ambaton wani. A'a, ɗariƙa ambaton Allah ne abin da ke cikinta. Amma babban abin da nake so ka fuskanta, wannan magana ta gaskiya ne. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda bai da buri illa ya ɗaura al'umma zuwa kan bin manzon Allah da kuma bin Allah. Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Al'umma ban da buri face in ɗaura su su tafi halaran manzon Allah, su tafi halaran Allah. To lallai ilalla wannan aiki ne na waɗansu daga cikinmu su ɗauko sharrin mutum suna yaɗawa in ma yana da sharrin. Shehu Shehu Ibrahim ba shi da wani sharri a cikin littattafansa. Wallahi duk abin da ke cikin littattafan Shehu Ibrahim alkhairi ne. Su dai ba sa fahimta ne, rashin fahimta ne yasa suke ganin maganganun Shehu Ibrahim kamar sharri ne. Aminu J Town, babu sharri a ciki. Ibn Taymiyyah ya riga ya warware komai. Su sufaye suna da yare. Aminu J Town, ka sani kai da ɗan wasan Hausa ne, yanzu ka tuba daga wasan Hausa, ka dawo nasiha nasiha, ka dawo aikin alkhairi ta hanyar taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Allah ya saka maka da alkhairi. A cikin 'yan Hausa fim kasan suna da yare. Yanzu a cikin fina-finanku musamman da ake na zamani, za ka ji wani yarurruka da ake yi Hausa ne amma ka rasa me ake nufi. To kowane irin ilimi suna da lahaja nasu, suna da yare irin nasu da suke yi na cikin gida. To sufaye ma suna da yare. Wannan yaren na sufaye shi ne za ka ji Ibn Taymiyyah yana cewa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun. A cikin maganar sufaye, in ji Ibn Taymiyyah, ya ce akwai magana masu ɗimautarwa, bal fi zahiriha, a zahirinta, bal wa muhishatun ahyanan, ba haka ba ma, idan ka ji maganar sufaye zai rikirkitar maka da ƙwaƙwalwa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce lakin tahmil wajhan sahiha, ko da ka rikirkice ina so ka gane wannan magana ta sufaye tana ɗaukan fuska ingantacciya, ba matsala ba ne. Sai Ibn Taymiyyah ce fa minal insafi, yana daga adalci in ka ji maganar sufaye an tuhumala alal wajhi sahihi, ka ɗauki fuska ingantacciya, kada ka ɗauki mummunan fuska ka ce haka 'yan ɗariƙa suke nufi. Misali Aminu J Town, ina fata kana tare da ni. Akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, duk wanda ya so ni ya gani zai shiga aljannan dawwama ba tare da ƙirƙirar ƙarya ba. Shehu Atiku, ka san Shehu Atiku in dai a Kano kake, babban almajirin Shehu Ibrahim ne, ya ce abin da ake nufi da wannan baitin ba aljanna irin aljannan, ba aljanna ake nufi ba, gona. Wa man yuhibbuni, duk wanda ya so ni, wa man ra'ani ya gani, fi jannatil khuldi, zai shiga gonan soyayya Annabi Muhammadu. To kaga a wurin malaman mu ga fassarar su, kuma Wahabiyawa suna tafiya su ce Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya gan shi dan aljanna ne. To kaji wannan? Sannan akwai maganar sufaye, as-sufi gayatuhu walla sufi a fassarar larabcin in ka ce zaka fassara ba tare da ka je wajen malamai ba, wai sufi kaiwa matuƙa kawai shi Allah ne, haka suke fassarawa. Amma an tambaye shi ɗaya rubuce me ma'anar as-sufi gayatuhu walla a wurin malamanmu, abin da muke nufi as-sufi gayatuhu walla, shi sufi mafi ainihin ƙarshen abin da zaka ga mai ji daɗi shine Allah. To kaga ma'ana. To saboda haka cikin littafin Shehu Ibrahim babu wani sharri, gabaki ɗaya alkhairi ne, su ne dai ba sa fahimta. Wannan dalilin yasa suke ɗauka suke gurguwan fahimta suke tsokanar mu. Bari ban maganar ka ta ƙarasa.
Bibiya suke suna ɗauko kuskuren da Shehu Ibrahim ya a takardun shi suna yaɗawa, ba za su taɓa ɗauko gun da ya yi alkhairi a yaɗa ba. Wallahi kuskure ne wannan. Wallahi ya kamata duk abin da za mu yi mu dinga ɓoye sharrin mutum muna yaɗa alkhairinsa. A littattafan Ibn Taymiyya, yan ɗarika sun ce akwai gun da ya ce kaza ya ce kaza kuskure ne. Me yasa ba za a mai uzuri a ɓoye kuskuren a yaɗa alkhairinsa ba, tunda an san da cewa alkhairan da mutanen nan suka zo da shi ya fi sharrin yawa? Maganar gaskiya ba, alkhairan da mutanen nan suka zo da shi ya fi sharrin yawa. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Wallahi tallahi ba ina magana da san zuciya ba ne ko ina nuna bangaranci. Ni babban damuwa na shine yau na hau TikTok in ga an kafa hoton wani malamin addini ana cin mutuncin shi. Idan muka bar haka ya ci gaba da faruwa, wallahi zuwa gaba sai mun rasa malamin da zai fito ya gaya mana gaskiya. Zuwa gaba sai malaman mu sun zama ba su da mutunci a idan duniya tunda ba mutunta su ba. Kiristoci akwai ƙungiyan fada, akwai Catholic, akwai yan zumunta, amma billahi lazi ban taba ganin inda dan fada ya kafa hoton dan Catholic ko dan zumunta ya ci mutuncin shi ba sai mu musulmai. Wanda abun nan da to shikenan, na yi magana ana ta zagi na, na nuna ai ni dan izala ne, ni dan kaza, ko dan me ma kuka so ku faɗa. Ni dai na sani da dan izala dan ɗarika kalma ɗaya ce ta samu a musulunci, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dan izala bai yarda da dan ɗarika ba, to kowa ya sama ma kowa kalmar da zai dinga shiga musulunci da ita. In ka so ka cire dan uwanka a musulunci, ka nemo wata kalmar da zaka basa. Allah ya sa mu cika da imani. Amma wallahi ba za ku gane maganar da muke muku kuskure ba ne sai zuwa gaba. Sai ran da ka mutu ka je ga Allah kana tunanin kawo addini hidima, baka san cin mutuncin malamai kai ba, ka je gaban Allah ka samu ba ka da wani result mai kyau, wallahi a nan zaka gane kai kuskure. Wallahi ina ganin wani ana ta kafa hoto, eh ni fa ina so ku gane fa, ni fa damuwa na a daina zagin malamai, mu daina cin mutuncin malamanmu. Duk mutumin da ya haddace Alkur'ani ya wuce wasa, ya wuce ka ci mutuncin shi.
Duk mutumin da ke da ilimin addinin musulunci ba abin rainawa ba ne. Wallahi in muka ci gaba da cin mutuncin malaman nan, hakan ke kashewa na baya jiki ba. Allah ba da sa'a, ci gaba. Eh, mu dai Allah ya daga wannan karan ba zan sake magana akan wai wani ya kafa hoton wani ya zaga ba wani ya kafa. Wanda ya ci mutuncin wani, muna da yadda za mu yi mu ɗau mataki a gefe, za mu ɗauka, ba wanda zai san an yi. Yawwa, amma ni ina ƙara gaya muku, ba ruwana da haƙidar Izala. Duk abin da suka zo da shi mai kyau ina bi, abin da kuskure ne bana ciki. Haƙidar ɗarika haƙida ta ce, in suka zo da abu mai kyau zan bi, wanda bai da kyau kuma ba zan bi ba. Haƙidar Shi'a ma ni akwai abin da suke wanda in na gani akan layi ne zan iya bi, babu ruwana. So Allah ya sa mu cika da imani.
To Aminu J Town, abin da ya burge ni a ƙarshe da ka ce aƙidar ɗariƙa aƙidar ka ce. Wannan dalili ya ƙara jawo hankalina akan irin namijin ƙoƙarin da kake, amma babban abin da nake so ka gane, kada wasu malamai su ce kar ka ƙara sa baki a abin da ya shafi harkar malamai. Ai kana yin ƙoƙarin da waɗansu malaman ma wallahi ba sa yi. Kana da riƙon amana, an baka amana kana isar da ita. Waɗansu ko malaman in an ba su sai dai su waware su gyara kansu. To saboda haka cewa in an yi wani abu kar ka sa baki, ba wani wanda ya isa ya sa maka iyaka. Domin Annabi ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk wanda ya ga mummunan abu ya canza da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba zai iya da hannu ba ya canza da bakinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba zai iya da baki ba ya ji bai san abun a zuciyarsa. Sai Annabi ya ce ka bar shi a zuciyarka baka canza baka faɗa ba, wa zalika adaful iman, wannan shine raunin imani. Saboda haka ban ga wanda zai dakatar da kai a wurin faɗan gaskiya ba, ka ci gaba da faɗan gaskiya. Amma ka san wanda suke fara irin wannan tsokana da kalamai marasu daɗi? Aminu J Town, in ban manta ba a baya akwai wani ɗan gwagwarmayar da yake ƙoƙarin ba ainihin wani ɗan sanda kariya. Wani ɗan sanda da aka kulle shi kwanaki, akwai wani ɗan gwagwarmaya da yake fitowa, bari in kama sunan shi, wani ɗan gwagwarmaya da yake fitowa yake ba Abba Kyari kariya lokacin da aka kama Abba Kyari. Ka manta wannan ɗan gwagwarmayan ya fito ya zo ya ci mutuncin waɗansu masu gidanka? Ka fito ranka a ɓace, babu irin maganganun da baka faɗa ba. Saboda me? Waɗannan masu gidan naka suna kyautata maka kuma suna kyautata ma al'umma. Ranka a ɓace kai mai kaca-kaca. To wannan dalilin kenan da yasa idan irin waɗannan mutanen sun fito sun ci mutuncin masu gidanmu, masu gidanmu nan da muke fitowa mu kare ranmu a ɓace, alkhairan da suka yi mana ya fi alkhairin da wannan mai gidan naka yake ma al'umma yake maka, har ka ji in wani ya taɓa shi ma a kan shi za ka iya mutuwa. To mu ma akan masu gidan namu waliyan nan da kake gani, shi yasa ba ma iya jurewa, ba ma iya daurewa. Kar ka manta cewa wannan mai gidan naka ka fito ka faɗi alkhairinsa, duk abin da ya taso na addinin musulunci yana ƙoƙari yana yi, Allah ya saka min alkhairi. Wannan dalilin kenan da yasa wani ya zo ya ɓata shi wai dan ya ɗauki miliyan 50 ya ba wata 'yan fim, yake tuhuman shi ina ya samu miliyan 50. Ka zo social media ka nuna ɓacin ranka. To wannan shi yasa mu ma in an taɓa irin masu gidanmu ko an taɓa iyayenmu ko an ci mutuncinmu ba ma iya shiru, sai mun zo mun ba da kariya. Amma bari in sa maka wannan bidiyon naka, bari in sa maka wannan bidiyon ka gani, bari in sa maka wannan bidiyon ka gani.
Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzan Allah ya yi shirka, ya fita daga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ba ma son a ce muna yawan shiga hidima irin na malamai, saboda mu ba malamai ba ne. So mun fi so duk abin da za mu yi magana ko da kan addinin mu ne, ya zama wani mutumin ne da ba musulmi ba ya nemi ya ci mutuncin addinin mu, sai mu fito mu mai raddi. Amma wannan abun ban so in yi magana ba tun farko, amma dole sai na yi. A da farko Salmani ya yi waƙa ke cewa waye zai baka bayan annabi? Babu wanda yake kashewa sai Allah, babu wanda ke ba da lafiya sai Allah, ba wanda ke azartawa sai Allah. Amma idan da Salmani yana nufin wa zai cece ka, wa zai baka ceto ne bayan annabi, za mu ce babu, saboda mun sani cewa a ranar lahira Annabi Muhammad shine kawai annabin da zai zo ya cece mu. Akwai annabawa, akwai waliyai, akwai suwaye, amma babu wanda ya isa ya tunkari Ubangiji sai Annabi Muhammadu. Inda Salmani cewa yayi wa zai cece ka bayan annabi, za mu ce babu, magana shi tana kan layi. Amma Allah shi kaɗai ke ba da lafiya, Allah shi kaɗai yake ba da komai, shi ke ba da kuɗi, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. So amma abin da nake so ku gane shine, a yadda wa'annan malaman suka fito yanzu, Malami ya fito ba ma son taimakon annabi. Da farko ina so ka gane kana magana babu ladabi, annabi ya wuce haka. Na biyu, annabi ya gama taimakonka a duniya tunda har ya kawo musulunci kuma ka yi alfahari da kai musulmi ne. Na uku, abin da nake so ka gane shine ko ta wajen sallah annabi ya gama taimakonka lokacin da ya je karɓo sallah a wajen Allah subhanahu wata'ala. In banda annabi ya taimake ka ya nemi a rage sallah, kai da baka da lokacin cin abinci, baka da lokacin bacci, baka da lokacin neman kuɗi, rayuwarka a cikin sallah za ta ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in banda yana jin kunyar Allah da ya koma ya ce sallah biyar ta yawa a rage. Wani taimako kake so annabi ya maka wanda bai ma ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama taimakonka.
Ai ni a gani na duk wanda ya ce baya son taimakon annabi to ya kamata ya yarda ne da kuma kafirci. Saboda annabi ya riga ya gama komai tun da bakin da zaka fito ka yi magana. Ya kamata mu ringa gyara kalaman mu a duk lokacin da mu yi magana akan annabi. Mun san cewa babu wanda yake yi sai Allah, ko ba haka ba? Taimako.
To Aminu J Town, ganin da ka ji irin maganganun da kai kanka ka ji ka kasa jurewa har ka zo kai raddi ga irin waɗannan mutanen wanda suke taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta ina yadda muke son Annabi kamar yadda za mu ba da ranmu, Aminu J Town, ta ina za mu iya ji sun taɓa Annabi irin haka mu ƙyale? Kaga ba zai yiwu ba. Kai kanka ga wata magana ta maka girma da aka faɗa akan Annabi. Shi wancan da ya ce wa zai baka bayan Annabi, ka tambaye shi mawaƙi ne, ba a zo a kama raddi sai a kira shi a zo da shi, me kake nufi da wa zai baka bayan Annabi? Idan ya ce abin da yake nufi wa zai baka bayan Annabi, in alƙiyama ta tashi aka ba da ceto, wa Allah zai ba ceto ya ceta al'umma in ba Annabi ba? Annabi ne shi ke ba da wannan ceto da izinin Allah. Shikenan magana ta riga ta ƙare, ka sani ko haka yake nufi. To saboda haka lallai ilalla zuciyarmu ba za ta iya daɗi ba, ba za ta ji daɗi ba irin abin da waɗannan mutanen suke mana, shi yasa muke ramawa. Amma bari in sa maka wani bidiyon ka ji.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa ga Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne kirki ba.
To, Aminu J Town, ka ji irin wannan magana. Aminu J Town, ka ji irin wannan magana. Ta yaya za mu iya jin irin wannan magana mu iya daurewa? Wannan shine malamin sa Malam Abubakar Gumi. Duk tsokana a yadda za a tsokano 'yan ɗariƙa a tsokano mu haka ake a tsokano mu. To ta yaya mutum zai zo ya faɗi haka a kanka sannan kuma ka kama baki kai shiru? Irin wa'innan abubuwan su suke jawo ka ce wallahi mu 'yan ɗariƙa addinin mu addinin zaman lafiya ne. Yau inda waɗanda ba mu ba ba sa kama sunan mu su ci mutuncin mu su wulaƙanta mu, kowa ya addini sai mu shagalta da koyarwa. Amma ka ji irin wannan magana da wannan ayar inda ta fuskanta daban, inda malam ya zai fassara ayar daban. Fa iza tadahharna fatuhunna min haisu amarakumullah. Ana magana ne fa akan mata in suka yi tsarki suka yi al'ada. In suna al'ada kada ku je kusa da su, amma in sun yi tsarki ku je su ta inda Allah ya ba ku umarni, ku kwanta da iyalanku. Malam ya karanta ayar nan ya fassara ta ta gabas, fassarar shi kuma ta yamma, yana saukewa ya ce da wannan zaka gane gwamma Kirista da ƴan ɗariƙa. Gwamma Kirista da ƴan ɗariƙa, domin zaka iya auren mace Kirista amma ba za ka iya auren mace ƴar ɗariƙa ba. To irin wannan maganganun ta ina za mu ji su? Mu iya haƙuri Aminu J Town. Wannan dalili ke da ya sa muke fitowa mu ba da kariya ga ɗariƙar mu, mu ba da kariya ga shehunan mu. To me zaka ce kuma da wannan bidiyon? Bari in ƙara sa maka wani bidiyo ka gani me zaka ce da shi. Shi kuma wannan me zaka ce da shi? Kuma wa'innan tsofaffin su suka koya ma almajiran nasu yara, yaran da suka zo suna yi yanzu mu ba ƴan halak ba ne. Yanzu kai fa mai gidanka ne fa aka faɗa mai magana ka kasa haƙuri. Mai gidanka fa, mai gidanka ne fa. To ka ji yadda ka fito kai zafi akai Aminu J Town, ta yaya ba za mu yi zafi akan shehunan mu ba? Bari ka ji shi kuma wannan me ya faɗa.
'Yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. A ce mutum ya kulla wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sharri. Manzo alaihi salatu wasallam duk duniya ta sani ya yaƙi shirka, ya yaƙi zina, ya yaƙi ƙarya, ya yaƙi rashin kunya, ya yaƙi rashin mutunci. Shi wani ya zo ya ce wai yana tunawa da ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito da 'yan mata sun kai.
To Aminu J Town, kaji 'yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. To irin wannan tsofaffin su suka koyar da almajiransu fa. Yanzu ta yaya za mu ji waɗannan tsofaffin suna zagin iyayenmu a ce mai shiru? 'Yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. Saboda Allah da Annabi, sannan a ce kuma mu ƙyale, sannan a ce kuma ba za mu kare ba. Ta yaya mutum zai zo ya same ka da duka, yana dukanka, sannan a ce kuma ba za ka ɗaga hannu ka kare dukan da yake maka ba? Saboda haka Aminu J Town, abin da nake so da kai shine lallai ilalla wannan bayanai da kake fitowa ka yi a tsakanin ƙungiyoyi guda biyu ko guda uku, kar ka fasa, ka ci gaba da yi. Wataƙila idan manya-manyan malamai ba su faɗakar an ji su ba, wataƙila kai Allah ya sa ka faɗakar a ji ka. Wataƙila kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ka faɗakar a ji ka. Saboda haka muna kira gare ka Aminu J Town, ko muna yi maka wa'azi dan Allah, daga cikin maganganunka idan ka zo za ka isar da saƙo, ka rage zafi, zafinka ya yawa, ka daina yin zagi. Kunda mazagin nan ka yi haƙuri ka daina. Duniya tana kallon ka, kuma ana girmama aikin alkhairin da kake yi na isar da saƙon talakawa zuwa mawadata, kuma suna taimaka musu, saƙon da waɗansu malaman ma sun kasa yi. To ya zama kana yi da tattausan lafazi. In ka yi fushi, ka lallashi zuciyarka, ka isar da saƙonka. Duk wani malami da ka sani a Najeriya da in dai yana hawa social media, babba da ƙarami, to yana ganin ka kuma yana ganin abin da kake yi. Illa kawai idan mun zo mu wuce bayan mun gani. Wannan munasaba ta sa ka yi bayani mai kyawu, kuma ka nemi haske a sanar da kai waɗansu abubuwa da ya shafi matsalolin da yake gudana tsakanin 'yan ɗariƙu da Wahabiyawa. To gashi ka ji bayani daga bakin mai ɓarota. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa kanmu gabaki ɗaya, Allah ya daidaita mu, mu 'yan son zaman lafiya. Yau da za a daina zagin iyayenmu da kakanninmu, wallahi ba ruwanmu da taɓa kowa, ba ruwanmu da yin raddi, sai mu shagalta da koyar da al'umma. Muna da ɗalibai da dama a duniya a social media wanda ma suke buƙatar karatu daga gare mu, sai mu ci gaba da karantar da su kamar yadda muke. Saboda haka muna kira ga ɓangarorin guda biyu, ɓangaren ɗariƙa Izala da Shi'a da koma 'yan Ƙur'aniyuna, kowa ya ji da kanshi. Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ji da kanshi. La yadurukum man dalla idza hadaytum, ba wanda ba abin da zai cuce ku wanda ya ɓace in ku kun samu shiriya. Saboda haka Allah ya mana buƙatun mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, an uwa, an ji yacce a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tura saƙonni guda biyu zuwa ga Aminu J Town. Kamar yacce aka ci, na farko saƙo ne na godiya da ƙarfafa gwiwa da addu'a game da irin namijin ƙoƙari da yake yi na ganin an taimaka ma al'umma, musamman marasa ƙarfi, musamman marasa lafiya. Sannan an ji yacce Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ba wa Aminu J Town amsa akan tambayoyi da ya yi game da irin radde-radden da 'yan ɗariƙa da 'yan izala suke wa juna. Insha Allah a ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatun malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.